Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Yau za mu tashi a kashi na 37. Bayan wata ɗaya, Alhaji ya dawo Najeriya tare da sabuwar Fatiman da ya canja, wato matarsa da ya auro a Astana mai suna Maria, kyakkyawar mace mai kama da madubi ko ma fiye da Fatiman da ya rasa. Tun kafin ya samu labarin an saki Abdullahi, ya haɗu da Maria, ya ji kuma a ransa za ta iya maye gurbin Fatima ko ma fiye, kasancewar yana ganin ita tana son sa. Ya kashe kuɗaɗe sosai a kanta, ya auro ta ya nufo Najeriya. Saboda haka malam na samun labarin saukarsa bai yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi kwamba shi da Sagiri da Abdulwahab suka je wajensa da neman sulhu. Tun kafin a kai ruwa rana ma ya nuna musu shi ya manta da wata Fatima, kuɗin ma bai karɓa ba, ya ce a mayarwa Abdullahi. Komai dai ya zo da sauƙi, aka fahimci juna, aka yi wa juna godiya, sannan suka yi sallama suka bar shi da Mariyansa. Kila ita ma idan aka taɓo ta a samu zuciya da kwanjin. Gaba ɗaya rayuwar gidan Abdullahi ta canja fiye da yadda Abdullahi ya yi tsammani. Fatima mace ce mai sauƙin kai da sadaukarwa, ko santa ne ya rufe masa ido shi dai ya kasa ganewa akan tsaurin ra'ayinta na tabbatar da abin da take so da dalilai da hujjoji kirikiri akan maganar gidan nan, sai da ta yi nasara a kansa ta hanyar malam. Ta ma kai wa malam ɗin takardun katon gida a unguwar Tarauni da sunan ta mallaka masa ya bashi da hannunsa. Malam kuma ya nuna ya gamsu, ya kwantar masa da hankali da cewa dama idan dai zai samu to mafi a'ala ka raba wa matanka gida ai zai fi. Sannan bana so mu ci gaba da kuntatawa yarinyar nan. Idan dai baka hangen wani aibu a cikin ware mata gida ita kadai, sannan zaka yi adalci, to ka daure ka barta, sai ku yi sharaɗin in ka ga ba daidai ba za a rushe maganar. Abdullahi bai so ba, sai dai ya samu nutsuwa saboda amincin da ke tsakaninsa da mahaifinsa. Amma rayuwar da ya yi da Fatima cikin sati 3 da yadda ta yarda ta karɓe shi, ai sai ya sakankance da girman sha'aninta. Zama da ita aminci ne da nishaɗantarwa a zuciya. Tana da kawaici da biyayya kamar Hindatu, sannan tana da wayewar faranta zuciya da soyayya mai tsimarai irin wadda yake zatanta a shi, duk kuwa da tsohon cikin da take ja. Saboda haka Fatima ta ci gaba da kasancewa tauraruwar zuciyarsa. Sai dai ya yi ƙoƙarin ɓoyewa ta kowace fuska a idon Hindatu da Sadiya, domin duk wani abu da ya biyo ta kan Fatima wanda ya ƙirƙire shi domin ita baya ware su a ciki. Haka zalika ɓangaren hidima, in ka ɗauke tata da take banta a ɓangaren cikinta, Hindatu dama ba ta da matsala, duk abin da ya zo mata tana karɓar sa da godiyar Allah. Ballantana a yanzu da Abdullahi ke yawan kyautata mata yana yabanta. Sadiya ma ta yi ƙoƙarin zubar da makamanta, musamman tun daga ranar da Abdullahi ya nuna mata matsayin Hindatu da Fatima a zuciyarsa da kuma abin da ya samar musu matsayin. Sai ta shawarci kanta karatun ta nutsu, sai kuma a yanzu ne ta gane karatun da ta yi shine mafi a'ala a tare da ita, domin yanzu ne Fatima ta fito sosai take nuna wace ce ita. Fatakar kuɗi da ta dangi da ta ƙasaita sai ka ce matar gwamna. An cika musu gida da motoci da shige da ficen yan uwa da kayan kuɗi makudai. Sai kawai ma Fatima ta fara bata shakka. Don haka da Abdullahi ya haɗa su ita da Hindatu ya sanar da su cewa Fatima za ta koma gidanta, ba ƙaramin farin ciki Sadiya ta yi ba, nan ta tabbatar har abada ba za ta daina kishin Fatima ba. In ta zafafa kishin kuma ta taɓo da Abu Turab, in kuwa ta yi nisa shi kenan. An kammala gyaran gidan tsab, amma an kulle shi da zimmar sai ranar da Fatima ta haihu daga asibiti sai a wuce sabon gida. Laraba 20 ga watan uku na shekara ta 2013 daidai Fatima ta haifo kyakkyawar yarta mai kama da ita, kamar ta yi kaki ta ajiye. Saboda yadda dangi suka cika asibitin lokacin da Fatima ke lebo, yarinyar na zuwa duniya, nas ɗin da ta ɗago ta tana dariya ta ce, "Dangin nan kamar sun san kyakkyawar bebi za a haifo musu suka tanadar mata gata haka." Fatima ta cika da farin ciki tana biyo yarinyar da kallo cike da wata irin ƙauna wadda bata taba tsammanin ana samar da irinta a cikin al'umma ba. Sai ɗauki take. Abdul ya shigo ta ga yadda za su kare, wanda ta fahimci kamar shi tuni ya san da irin wannan ƙaunar, ya kuma tanadar wa yarinyar tun kafin ta zo. Cikin awa ɗaya mai jego da yarta suka kammala cikin shiri tsaf, abin sha'awa, sannan aka buɗe ƙofar ganin su. Dangi suka cika ɗakin, dole aka bar Abdullahi da rara gefe, aka kuma bar Fatima da ɗokin a watse a basu guri a bar Abdullahi da yarsa ya ɗauka. Amma ina, hakan bata samu ba sai 11 dare. Abdullahi ya kai su Hindatu gida ya dawo, ya ƙara raka kawu da momi wajen mota. Yana dawowa likita ya shigo ɗakin. Duk da haka Fatima bata fasa abin da ta yi niyya ba, wato tashi zaune tana duban Abdullahi. "Abdul, rufo mana ƙofar nan, wallahi kowa ya zo min yi barci." Abdullahi bai fahimce ta ba, kuma kafin ya nemi haske likita ya riga shi. "Ku yi mai in kun rufe ƙofar," ta amsa cikin zolaya da dariya. "To ƙaunar ku muka taru muka haifar wa 'yar ne, ko ɗaukar arziki kun hana mu yi mata balle mu kalle ta? Kai ma dubi dan Allah yadda duk muka kankame ta." Suka tuntsire da dariya su duka. Abdullahi ya dago yana cewa, "Ashe kin gane, ni ma mitar da na gama yi fa kenan." Dakta ya tare shi, "Amma dai ko za ku yi wa kowa rashin mutunci akan 'yar nan, ai ni ina tsammanin ya kamata a tsallake ni." Babu ko shakka Fatima ta tare shi. "Habba likita, duk abin da kai a kallon da kai wa yarinyar nan ɗazu da yanzu baka fanshe ba. Karɓo ta dan Allah Abdul." Suka kuma tuntsirewa da dariya. Abdullahi kuma ya miƙa hannu a basu 'yarsu. Dole likita ya bashi, ya juya ya fita yana musu dariya.
Dariya cike da farin cikin yadda ya ceton ran da ba za a manta da shi ba. Suka sa 'yar nan a tsakiya suna ta kallanta, duk wani motsi sai Abdullahi ya sanya mata albarka, har Fatima ta ɗauki samfur ta ma ta dinga neman mata albarkar Ubangiji. Can Fatima ta ɗago ta dube shi. "Abdul, wani suna za mu sa mata?" Ya kasa ɗago kai ya kalle ta saboda fargabar yadda za ta karɓi abin da ta ki faɗa, amma dai haka ya daure ya fito, sai dai ta sigar hikima. "Ki zaɓar mata suna ɗaya tsakanin naki da na Hindatu. Ina son ki haka kawai ba tare da na san abin da ya sa ni son ki ba. Kullum ina wayar gari da sababbin son ki marasa adadi, kamar yadda nake wayar gari da tausayin Hindatu saboda sona da take yi tsakani da Allah da kuma irin haƙuri da kawaicinta." Fatima ta mayar da kanta ga jaririyar, fuskar ta canja sai kallon yarinyar take yi. Ta jima bata tanka ba, sai faman kallon ta yake cikin dukan zuciya. Ya san kuluwa ta yi, amma bai yi zargin ɗanyen hukunci zai biyo baya ba, dan ba ta yanke hukunci cikin zargi. Bai nemi jin ta bakinta ba, sai da dan kanta ta kuma dagowa ta dube shi, fuskar ta a ɓace. "Wata shekarar kuma sai na haifo Sadiya ko?" Ya ƙara dagewa da tausasa murya ya ce, "Ni ban ce ba, baki gamsu da dalilan da na gabatar miki bane ba? Zaɓi na baki, ko ba ke kika haifi yar nan ba, ai ba zan miki dole ba Fatima. Kawai dai na san zaki fahimce ni ne, shi yasa ban yi shakkar in nemi alfarmar ki ba." Ta kuma ɗaukar shiru tana kallon yarinya, sai dai babu ɓacin rai a fuskarta. Sannan ta nisa ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Idan girma za a bi, Sadiya ba za ta ji daɗi ba. Idan ka tsallake ta ka ɗauko Hindatu, ka ture tawa, ni ka ji da ni kafin na haifo wata." Ta ƙare da dariya. Ya ji wani sanyi ya ratsa zuciyarsa. Ƙaunar Fatima ta ƙara mamaye ransa. Yana kallon idon ta kai tsaye ya amsa, "Na gode, Allah ya yi miki albarka. Sai dai ba girma bane, ai kin ji dalilin da na baki. Za a iya samun Sadiyar nan gaba, ko a waje su Hindatu ta haifa ko ita ta haifa, musamman idan ta ƙara gyara halinta. Batun haihuwar Fatima kuma, kin san Allah in zan haifi Fatima 10 ba za su ishe ni ba. Duk wani abu da yayi kama da ke ban taɓa jin ya gundure ni ba." Ta ɗago suka yi wa juna wani kallo, sannan ta kawar da kai tana cewa, "Na sani, da kuma za ka haifi Fatima 10 su biyo ni duka. Ba ni da shakkun za su gagari zuciya da ƙwanjinka. Za ka iya da komai namu, san mu da tsayawa akan tarbiyyar mu. Ina yi wa Hindatu murnar samun uba na gari." Ta ƙare da sunkuyawa ta sumbaci kuncin yarinyar. Tana ɗagowa shi ma ya mayar da nasa sumbar inda ta sumbata, sannan ya ɗago ya sumbaci Fatima ya ce cikin karsashi, "Ina son ku Fadima." Ta yi sukuri tana kallon sa, sannan ta kaɗa kai. "Mu ma haka." To masu sauraro, anan muka kawo ƙarshen karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 37, sannan kuma a yau ne muka ƙarƙare muka kammala karatun littafin gaba ɗayansa, wanda Maimuna Sani Idris Beli ta rubuta shi tun a shekarar 2012. Kuna iya rubuta mana tsokaci akan abin da kuka koya daga littafin da kuma abin da ya fi burge ku. Mun gode, sai kuma mun haɗu a wani littafin na gaba. Taku Halima Umar Sale.